من تشاء إلى صراطك المستقيم. اللهم اجعلنا في فتية آمنوا بربهم وزدناهم هدى. Dan ba manta ba, karatunmu na cikin suratul Tauba. Sati da ya wuce karatunmu ya cike cikin aya ta 36, kuma ina ganin duba da mun samu lokaci ƙurarre, abinda ya kamata ya fito bai fito ba, za mu yi matashiya da ita. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن عدة الشهور عند الله 12 شهرا في كتاب الله يوم خلق السماوات والأرض منها أربعة حرم، ذلك الدين القيم، فلا تظلموا فيهن أنفسكم، وقاتلوا المشركين كافة كما يقاتلونكم كافة، واعلموا أن الله مع المتقين.
To bayan Ubangiji subhanahu wataala ya yi mana bayanin matsaloli na khiyarul umma, su ne malamai da masu dukiya. Malamai cinye dukiyar mutane da ɓanna ta hanyar ƙirƙire-ƙirƙire a cikin addini da kawo jalabi da fatahi ga ainihin awam, su kuma saboda sun sallama musu da yadda da ganin su na kusa da Allah ne, ba za su cuce su ba, ba za su hayince su. Ya ƙara haɗawa da matsalolin masu dukiya, su kuma hana zakka, domin Allah subhanahu wata'ala ya tsara mutane kashi biyu ne: akwai wanda Allah ya ba su dukiya, akwai wanda ya hana su, kuma duka jarabawa ne. To sai ya sanya haƙƙinsa a fitar domin a ba talakawa, mawadata su fitar. To su kuma mawadata sai su riƙe su ƙi bayarwa. To shine sai ya goya da yin mana bayani akan watannin musulunci. Dan ma zakkan za a fitar, to ana dai amfani ne da watannin musulunci. Sai Allah ya ce inna iddatash shuhuri inda Allahi 12 shahran fi kitabillahi. Allah ya ce lalle kwanukan watanni, ash-shuhur jam'u shahr, kwanukan watanni a wajen Allah 12 shahran sune watanni 12, sune watanni 12, watannin musulunci: Al-Muharram, Safar, Rabiul Awwal, Rabiul Thani, Jumada Ula, Jumada Thani, Rajab, Sha'ban, Ramadan, Shawwal, Zulqa'da, Zulhajj. Wayannan sune watanni wanda Allah subhanahu wataala ya tsara mana rayuwa. Duk wanda ka ganshi ya zama wani abu a cikin watanni, kin samu a cikin su ne, kin rasa a cikin su ne, kin yi farin ciki a cikin su ne, kin yi bakin ciki a cikin su ne. Ila mun gane wannan da kyau. Allah ya ce fi kitabillahi, a cikin littafin Allah, ma'ana cikin lauhil mahfuz, Allah ya tsara waɗannan watanni guda 12. Yawma khalaqa samawati wal ard, tun ranan da ya halicci sammai da ƙasa Allah ya tsara waɗannan watanni. Ila mun gane wannan da kyau. Allah ya ce minha arba'atu hurumun. Allah ya ce ciki akwai huɗu masu alfarma, ma'ana jam'u haramu. Akwai guda huɗu wanda Allah ya zaɓe su, su daban ne da sauran 12, domin shi ne mai halitta. To shi kuma wanda ya halitta Yana da daman ya zaɓi abin da yake so. Wa rabbuka yakhliqu ma yasha.
وربك يخلق ما يشاء ويختار.
Na'am.
ما كان لهم الخيرة، سبحانه وتعالى عما يشركون.
Allah ta'ala ya ce wa rabbuka yakhliqu ma yasha wa yakhtar. Ubangijinka shike halitta abin da yaso. Shike halitta abin da yaso. Wa yakhtar, sannan kuma ya zaba. Ma kana lahumul khaira. Allah ya ce su fa bayi ba su da zaɓi. Ma kana lakumul khira, ku ba ku da wani zaɓi. Duk abin da yake gudana a yau zaɓin Allah ne. Ba ke kika zaɓi rana ta fito ba da safe, ta faɗa da yamma. Ba ke kika zaɓo dare ba, ba ke kika zaɓi damina da sanyi da zafi ba, duk ba ke ba ne ba. Tsarin halittan ki ma ba wani abin da kika zaɓa, kin gani ne. Allah ya ce subhanahu wata'ala amma yushriku. Tsarki ya tabbata ga Allah da ɗaukaka game da abin da suke haɗa shi da shi. Allah ya wuce nan, komai nashi ne. Da haka cikin watanni 12 ya zaɓi guda huɗu masu alfarma. Allah ya ce zalika dinil qayyum. Allah ya ce wannan shine addini mai kake. Ma'ana waɗannan watanni guda 12 ko waɗannan watanni guda huɗu watanni ne na addini, cikinsu ake addini. Ramadana, watan Ramadana da shi ake kirgawa. Shahru Ramadana alladhi unzila.
شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان.
Allah ta'ala ya ce shahru Ramadan alladhi unzila fihi alquran. Allah ya ce watan Ramadan wanda a cikin sa aka saukar da Qur'ani. Hudan linnas, Allah ya ce shari'a ne ga mutane. Ina ashe ka'ida ba yadda za mu yi azumi sai mun gan shi. Yasa ka matsa gaba sai ce faman shahida minkum ash-shahra.
فمن شهد منكم الشهر فليصم.
Allah ya ce faman shahida minkum ash-shahra, duk wanda ya halarci wannan wata. Ga ki da rayuwa, ga ki musulma ba kafura ba, sannan ga ki da lafiya ba kya ciwo, sannan mazauniyar gida ba matafiya ba, sannan mukallafa ba yarinya ba, sannan kin tsarkaka daga al'ada, to falyasumhu. Allah ya ce to wanda ya halarci wannan wata ba wata matsala a tare da shi, to ya azumci wata. Kaga yanzu azumi ma yana da alaka da wata. In ka zo aikin haji, alhajju ashhurun ma'lumat.
أشهر معلومات.
Allah ya ce alhajju ashhurun ma'lumat. Allah ya ce aikin haji watanni ne sanannu. Shawwal, Zulqa'da, Zulhajj. Watannin aikin haji kenan. Ila mun gane wannan da kyau. Idan mijinki ma ya mutu, za ki yi idda, waɗannan watannin su ne watannin idda. Wallazina yutawaffawna minkum wa yazaruna azwajan yatarabbasna.
ويذرون أزواجا يتربصن بأنفسهن أربعة أشهر وعشرا.
Allah ya ce wallazina yatawaffawna minkum, wa'inda suke mutuwa a cikin ku, wa yazaruna azwajan, suke barin mataye, yatarabbasna bi anfusihinna arba'ata ashhurin wa ashara, su matayen su zaunar da kawunan su wata 4 da kwana 10. Wata 4 da kwana 10. Haka idan sakin ki aka yi, jini 3. Idan ba kya ganin jini, wata 3. Sawa'un yarinya ce ke baki fara al'ada ba, Sawa'un tsohuwa ce ke, amma al'adan ya tsaya. Walla'i ya'isna min al-mahid min nisa'ikum.
واللائي يئسن من المحيض من نسائكم إن ارتبتم فعدتهن 3 أشهر.
Na'am.
واللائي لم يحضن.
Allah ya ce wallahi ya isna min al-mahid min nisa'ikum, waɗanda suka yanke gabarin al'ada cikin matayen ba na ba sa ganin al'ada. Inar tabtun, idan kuka yi doubting, ga saki ya faɗa musu. Amma ta shekara irin 50, 55 ba ta ganin jini, fa iddatuhunna thalathata ashhur, to iddansu ya zama wata 3. Wala ilan yahidna, haka ma waɗanda ba su fara ba. Yarinya ce 12, 13, an sake ta bata fara al'ada ba, shikenan ta ƙirga wata 3, idan ta ya ƙare. Haka kafara. To in kun gane wannan, to kuma kauɗemuwa ya same ku. In an ce wata 3, wata ɗaya kwana 29, wata na biyu kwana nawa? Kwana 58. Musamman ga masu kafara, kwana 58 shikenan kin gama kafaranki. Wata 3 in dai 29 wata ya tsaya, to za ki samu kwana 87, sai ya zama koma me haka za a ƙirga shi. Watanni ne na addini jama'a, mu daina wasa da su. Tsare su da kiyaye su addini ne. Ko yanzu ba wannan ba, ke da ki ana January, February, March, kuma ke baki Marchin ba, March baki Marchin da shi ba. April, May, June, July, August, September, October, November, December, duk 'ya'ya an koya musu. Ke kuma kin kasa koyar da ita na Allah. Tuntu ana abubuwa ke taɓarɓarewa, yasa buƙata ya ƙi biya. Tsarin Allah ake bi a shari'a. Wa man ya'tasim billahi.
ومن يعتصم بالله فقد هدي إلى صراط مستقيم.
Allah ta'ala ya ce wa man ya'tasim billahi, duk wanda ya riko da Allah, ya riko da igiyar Allah, ya riko da tsarin Allah, faqad hudiya ila siratal mustaqim, haqiqa ya shirya zuwa hanya madaidaici. Wallahi duk matsala ya samu asali a nan ne, ko in kula da tsarin Allah. Ta ko ina an ci mu da yaki, ta ko ina, hatta kwanaki ba. Sai ki ga tsohuwa, yau wace rana ne? Monday, Monday. Har kuma ma mutanen da duk sunayen yara sun yi biyar ne a baya da ranaku. Ɗan Liti ran yaushe? Ɗan Tala. Haka ne ba haka ne ba? Balarabe yaushe? To me na Alhamis? Kaji ɗan Lami. Juma'a fa? Ɗan Juma'a. Asabar? Na Asabe. Lahadi? Habiba fa? Kaga duk sun riƙe wancan. Kuma ko haihuwa aka yi sai ki sun ce wallahi in ka zo ka tambayi tsohuwa yaushe aka, haka ne ko ba haka ne ba? Ko ta ce maka Safar. Kana sakin kayanka, to kayan wani kuma kayan aro bai me ba ya rufa ka tare. Gashi mun saki namu, kuma wanda muka riƙe bai mana amfani ba.
Jama'an gane wannan da kyau ko? Yace min ha arba'atu hurum, ciki akwai guda huɗu masu alfarma. Shine Zulqa'da, Zulhajji, Almuharram. Manzo ya ce thalathun mutawaliyat. Guda uku suna jere ne. Guda uku suna me? Suna jere ne. Wanne da wanne? Na ɗaya kun ga Zulqa'da, Zulhajji, sai mene? Sai Almuharram. Ya hada an samu guda nawa? An samu uku. Kun fahimci wannan da kyau ko? Sai ce guda ɗaya kuma yana can bakin boda. In kika ambaci Jimada Akhir, kika shallake kika diran Sha'ban, to wanne kenan? Rajab. Yasa su malamai suke gani in an zo kirgawa huɗu masu alfarma zaki fara daga Rajab ne. Ilimin gani daga Rajab ne. Sai ki zo ki ce mene? Zulqada. Sai ki ce mene? Zulhajj. Sai ki ce mene? Al-Muharram. Thani. Sai mene? Rajab. To shine ayi a nan fari. Sha'aban, Ramadan, Zulqada, sai a zo Zulqada, Zulhajj, Al-Muharram. Ilimin gane wannan da kyau. Thalathun mutawaliyat, guda uku suna jere. Sai Allah ce zalika dil Qayyim fala tuzlimu fihinna anfusakum. Allah ce kar ku zalunci kawunan ku a cikin su. Yana nuna a sauran watannin ayi zalunci? A'a. Zalunci a cikin wa'annan watannin saboda alfarman su, girman su ya girmama fiye da sauran wa'ancan watannin guda takwas. Yas'alunaka ani shahril harami qitalin fi.
يسألونك عن الشهر الحرام قتال فيه.
Na'am.
قل قتال فيه كبير وصد عن سبيل الله.
Na'am.
وصد عن سبيل الله وكفر به والمسجد الحرام.
Na'am.
وإخراج أهله أكبر عند الله.
Sai ya ce
والفتنة أكبر من القتل.
Allah ya ce yas'alunaka ani shahril harami qitalin fi, suna tambayanka akan watanni masu alfarma yaki a ciki. Allah ya ce kulce da su qitalun fihi kabir, yaki a cikin su babban zanibi. Inda za a yi yaƙi za a je a yi a wasannin da ba waɗannan ba, to koda da zanibi bai kai wannan ba. Wasaddun an sabilillahi, sannan toshewa ne daga hanyar Allah. Wa kufurin bihi, sannan kafirce ma Allah ne. Sannan wal masjidil haram, sannan kafirce ma daki mai alfarma ne. Wal masjidil haram sai ce wa ikhraj ahlihi akbaru inda Allah. Fitar da mutane, fitar da mutanen masallaci mai alfarma, a fitar da su, a fitar da mutane a garin Maka, Allah ya ce to yafi girma a wajen Allah. Wal fitnatu me akbaru min al qatl. Fitinan kafirci wallahi tafi girma fiye da kisa. Wallahi da kiraye cikin kafirci goma ki mutu. Da kirayu ana kafirci kina ji kina gani ayi ijibarinki, wallahi goma ki mutu. Shi muka kasa ganewa, shi yasa duniya ta girmama a wajenmu. Duk wanda imani ta ratsa shi, wallahi bai yadda ya rayu cikin kafirci, baya yadda. Ya ishe mu ishara. Kuna ganin Ashabul Kahfi da su rayu cikin kafirci, sai suka ce mu zo mu shige kokon dutse kawai mu je can. Wa idh itazaltumuhum wa ma ya'buduna illa Allah.
اعتزلتموهم وما يعبدون وإذ اعتزلتموهم وما يعبدون إلا الله فأووا إلى الكهف.
Illa Allah fa'u.
فأووا إلى الكهف ينشر لكم ربكم من رحمته، ينشر لكم ربكم من رحمته ويهيئ لكم من أمركم مرفقا.
Allah ya ce wa idh tazaltumuhum, suka ce idan kun nisance su, wa ma ya'buduna illa Allah, da abin da suke bauta ma wanda ba Allah ba, in dai kun yarda, fa'u ila al-kahf, ku zo mu je mu shiga wancan kogon dutse. Sun bar gidajensu, sun bar iyalansu, sun bar iyayen, sun bar ƴan uwansu, sun bar dukiyoyinsu, sun shiga kogon dutse. Yanshur lakum rabbukum min rahmati, Ubangijinku zai zubo rahamarsa, wa yuhayyi lakum min amrikum mirfaqa, sannan zai yassare muku sauƙi cikin lamuranku. Wai dan kai baran-baran da kafirci ka fuskanci imani, wallahi duk kuncin da ta zo miki bayan ta sai kin ga alheri, sai kin ga rahama. Sai dai baki yadda da aqidan alwala wal bara ba. Ba wani abin da ke sa a ji daɗin rayuwa da ya wuce wannan. Ki rinka kyaman kafirci. Thalathun man kunna fihi faqad wajada khalawatal iman. Manzo Allah ya ce abubuwa guda uku wanda ya kasance a cikin su hakika ya ɗanɗani zaƙin imani. Natsuwan zuci Allah zai rinka sa miki, kwanciyar hankali, ba abin da zai rinka tashi hankali. Ko meye ya taso, wallahi dama baki sa aka ban ji barawon hula. Sai ce na farko, an yakuna Allah wa rasuluhu ahabbu mimma siwahu. Mutum ya ji Allah da manzo su ya fi ƙauna fiye da waɗanda ba su ba. Duk wanda ya bar Allah an bar shi. Mai mulki ne ya bar Allah an bar shi. Mai dukiya ne ya bar Allah an bar shi. Malami ne ya bar Allah an bar shi. Kowaye in ya bar Allah a ce an bar shi. Za ki rinka samun sukuni da natsuwa. An yakuna Allah wa rasuluhu ahaqqu mimma siwahu. Na biyu, an yuhibbal mar'a la yuhibbu illa lillah. Mutum ya ji baya son, bai kaunatan kowa sai dan Allah. Mijinki ki so shi dan Allah, ƴar uwarki so ta dan Allah, ƴaƴanki so su dan Allah. Bayan ƙauna na haihuwa ki ji kina son su dan Allah, in sun bar Allah zaki bar su. Makwabciya ce, ƴar uwar zama ce, bayan aure ya hada ku to ki sauta ne saboda Allah. Ta bar Allah an bata, ta so Allah an gama. Wa an yakriha an yauda fil kufri ba'da an anqazahu Allah. Na uku, mutum ya rinka kyaman komawa cikin kafirci bayan Allah ya samar da shi. Duk fitinan duniya ta hada akan waɗannan. In fifitar da ƙaunan wasu fiye da Allah, sai Allah ya jefa mana fitina da firgici da tashin hankali da kaskanci. Ba wanda ya sha, kuna dai gani yanzu yanda lamarin tsaro yake ƙara ta'azzara, ya fara gangarowa. Da talakawa ne, yanzu talakawa ba su da kuɗi. Yanzu sun fara kama mala'u, sun kama janar na soja da matan shi, sun kama wani ɗan siyasa bubba, sun kama wani malami balma shugaba ne na ƙungiya a wani sashi na jihar Kebbi, yanzu haka ya mutu a hannunsu. Ya gangaro kowa. Inda kana ganin kana da jami'an tsaro da waye-waye, to yanzu kuma ta zo kanku. Abin da ya ci doma ba zai bar aure ba, haka muke ta faɗi. Kowa yanzu mai kan uwa da waye. Ƙaunan junanmu sai dan kana da kuɗi. Ƙaunan mutane yanzu sai kana da kuɗi.
In ke kadamushe kadamushe ne, bala da babiya, haka zaki zo zaki aure da yanki, ba wanda zai zo. In ma an zo za a tare ne ko nera, dan an san ba za ki kawo ba. Bala da babiya. Wallahi malam, in sunan babanki ne ki haƙuri, ajiya babiya, kuma yau karatu ya biyo ta kanki. Ku saurara, kun gane wannan da kyau ko? Idan ka zo kyaman kafirci, ba ta wannan ake ba, inda za a samu kuɗi ma wani zai kafirci. Yasa Allah ya jefa mana firgici da razani. Ku saurara. Yasa Allah ya ce fala tuzlimu fihinna anfusakum. Allah ya ce wa qatilul mushrikina kafatan kama yuqatilunakum kafa. Allah ya ce ku yaƙi kafirai gaba ɗaya kamar yadda suke yaƙin ku gaba ɗaya. Yadda suke fitowa gaba ɗaya su yi taron dangi, kuma haka. Domin a wurin yaƙi ana neman yawa. Kila mun gane, wal kasaratu me taglibu shaja'a, shine abin nan da Bahaushe yake cewa sarkin yawa yafi me, yafi sarkin ƙarfi. Walau la rahadika la rajamnaka. Ku fito gaba ɗaya kama yuqatilunakum kafa, kamar yadda suka yaƙe ku gaba ɗaya. Allah ya ce wa alamu, ku sani, anna Allaha ma'al muttaqin, lalle Allah yana tare da masu takawa. Kamar abin da Allah yake so ya gaya miki, tsara dokokin da ke cikin ayan nan shi ma takawa ne. Shi kuma ƙa'ida, da zaran mutum ya ji tsoron Allah, to zai samu ma'iya hasa. Allah zai zo kusa da shi, zai ba shi mafita. Dan ya ce wa may yattaqillaha.
ومن يتق الله يجعل له مخرجا.
Me zai faru?
ويرزقه من حيث لا يحتسب.
Allah ya ce wa may yattaqillaha yaj'al lahu makhraja, duk wanda ya ji tsoron Allah, Allah zai sanya masa mafita. Bayan shi fa wa yarzuquhu min haythu la yahtasib, zai azurta shi ta inda baya zato. Shi sa Allah ya ce wa alamu anna Allaha ma'al muttaqin, ku sani lalle Allah yana tare da masu takawa. Sai kuma ya ce
إنما النسيء زيادة في الكفر يضل به الذين كفروا يحلونه عاما ويحرمونه عاما. ويحرمونه عاما ليواطئوا عدة ما حرم الله. فيحلوا ما حرم الله. زين لهم سوء أعمالهم والله لا يهدي القوم الكافرين.
To bayan an haramta yaƙi a cikin me watanni masu alfarma, su kuma dama cikin abinda ya sa Allah ya zargi kafirai akwai haramta halas da halasta haram. Hatta yaƙi, dalilin da ya sa Allah ya ce a yaƙe su kenan. Qatilul ladina la yu'minuna billahi wala bil yawmil akhir.
يؤمنون بالله ولا باليوم الآخر ولا يحرمون ما حرم الله ورسوله ولا يدينون دين الحق. ولا يدينون دين الحق من الذين أوتوا الكتاب حتى يعطوا الجزية عن يد وهم صاغرون.
Allah ta'ala ce qatilul ladina la yu'minuna billahi, Allah ce ku yaƙi wayanda ba su yi imani da Allah ba, wala bil yawmil akhir, ba su yi imani da ranar lahira ba, wala yuharrimuna Allah wa rasuluhu, wala yuharrimuna Allah wala yuharrimuna ma harrama Allah wa rasuluhu wala yadinuna me dinal haqq, ba sa haramta abinda Allah subhanahu wa ta'ala ya haramta da manzansa, wala yadinuna dinal haqqi, sannan ba sa zuwa da addini na gaskiya. Min alladina utul kitaba, cikin wayanda aka ba su littafi, hatta yu'tul jizyata an yadin wa hum sagirun, har sai an karɓi jizya a hannun suna kaskantattu.
Shahid cikin abin da yasa Allah ya ce ai yaƙi kafirai shine ba sa haramta abin da Allah ya haramta, sai su halasta. Ba sa halasta abin da Allah ya haramta, sai su haramta. To shine abin da wannan ayan za ta nuna mana. An hana su yaƙi a watanni masu alfarma. Ko idan shekara ta zo, cikin watanni masu alfarma mun ce da mene? Zulqa'da, sai mene? Zulhajji, sai mene? Almuharram. To sai su yaƙi Almuharram din. Yanzu sun keta alfarman shi ko ba su keta ba? Sun keta. Idan wani shekara ya zo, ila mun gane, in wani shekara ya zo sai su ƙi yaƙi a Almuharram din, su ƙi a Safar, su ƙi yin yaƙin a Zulƙada, su ƙi a Zulhajji, su ƙi me a Almuharram. To ai ba sun keta alfarman ko? To shikenan, ana shigowa Safar sai su kame su ce ba za su yaƙi ba, sun biya bashi. Wancan shekaran tunda sun taɓa ma Allah, to yanzu sun biya bashi. Don haka yanzu an tashi ƙirgawa, watanni guda huɗu masu alfarma ba su keta ba, ko da suka keta sun biya bashi. Wani shekaran idan ya zo sai su zo su taɓa Zulƙada. Idan shekara ya zagayo sai su kame a Shawwal, sai su ce sun biya mai bashi. Shine Allah ya ce innaman nasi'u ziyadatun fil kufr. Allah ya ce wannan jinkirin da suke yi ƙari ne cikin kafirci. Kila mun gane wannan da kyau. Wannan jinkirin sai ƙi yaƙi a nan su je su yi a can. Nasi bi ma'ana a ta'khir. Ai suratul Baqara ta ce ma nansa min ayatin.
ننسخ من آية أو ننسها نأت بخير منها أو مثلها.
Allah ya ce ma namsa min ayatin, abin da muka shafe daga ayoyi, aw nunsiha, ko muka jinkirtar da ita, ma'ana jinkiri. Shi yasa Allah ya ce innaman nasi'u ziyadatun fil kufr. Allah ya ce kadai fa jinkirin nan da kuke yi ƙari ne cikin kafirci. Yudallu bihi alladhina kafaru. Allah ya ce da wannan ƙarin wa'inda suka kafirta suke ƙara bacewa. Ihillunahu ama, suna halastar da yaƙi a wani wata, ma'ana aman marratan, a wani lokaci. Sannan kuma shi ce menene? Wa yuharrimunahu ama, sannan kuma wani lokaci kuma sai su haramta shi. Li yuwati'u iddata ma harrama Allah, domin wai yayi daidai da adadin abin da Allah ya haramta. Shi Allah subhanahu wataala ya haramta adadin, ya kuma haramta keta alfarman. Su kuma sai suka kalli adadin, sai suka keta mene? Alfarma. To wai suna yin haka ne domin yayi daidai da abin da Allah ya haramta. Fa yahillu ma harrama Allah, sai su halasta abin da Allah ya haramta. Allah ya ce zuyina lahum su'u ko amalihim. Allah ya ce shedan ne ya ƙawata musu mummunan aikin su. Duk sanda kika ga ana halasta haram, ana haramta halas, wallahi shedan ne ya shigo. Kuma dama shedan mafi girman abin da yake so ke. Allah ya ce halas ne, ki ce haram. Ya ce haram ne, ki ce mene? Ki ce halas. Kuma dama cikin hanyoyin da mutum ke fada tarkon shedan kenan, ya ƙawata maka. In ba haka ba, din girman Allah ya bayar Allah, idan ba kawatawan shedan ba, ya za a yi a ce mutum iri-iri, mutum a cikin kabari an rufe shi, mutum ya je ya gurfana ya ɗaga hannu yana roƙon shi? Wallahi sai dai kawatawan shedan. Hankali kawai in kika tsaya kika duba bai yi aiki ba nan. In ba kawatawan shedan ba, A ce mutum ya je da AK-47 mai kan uwa da wabi, ya kashe mata, ya kashe yara, ya kashe magidanta, kuma ya koma ko a jikinsa. Wallahi sai dai kawatawan shedan. In ba kawatawan shedan ba, da suturanki da mutuncinki da iyayenki, ki je ki kwance suturanki ga wani banza can da 'yan wasu kwabbai da zai baki, ya keta mutuncinki, wanda in wannan mutuncin ya zube ba zai kwasu ba. Wallahi sai dai shedan. In ba kawatawan shedan ba, ƙato ya zo ya kwanta da ƙato, sai dai kawatawan shedan. In ba kawatawan shedan ba, da daddare mutane na bacci, kai ka taso daga gidanka ka tsallaka katanga, ka shiga cikin ɗaki, baka tunani, baka ji, baka gani. Wallahi sai kawatawan shedan, sai kawatawan shedan. Wa zayyana shaytani mai amalu fasaddahum an sabil. Haka sarauniyar Saba'i take bari. Shedan ne ƙawata musu ayyukansu, tushe su daga hanya. Haka alhuda huda yake faɗi. Yace fa kanu me fahum me la yahtadun, ba zama shiryayyu ba. In dai da halasta haram da haramta halas a ƙawata miki, wallahi ba za ki shirye ba. Allah ya ce wallahu la yahdi qaumal kafirin, Allah baya shiryatar da mutane kafirai. Ashe a nan abin da za mu iya ganewa, ashe yadda imani yake karuwa ma kafirci yana karuwa. Domin Allah gashi ya ce ziyadatun fil kufr. Dai lokacin da wata ayan kuma take nuna innamal mu'minuna
إنما المؤمنون الذين آمنوا بالله ورسوله.
Innamal mu'minuna alladhina idza zukira Allah.
المؤمنون الذين إذا ذكر الله وجلت قلوبهم وإذا تليت عليهم آياته زادتهم إيمانا وعلى ربهم يتوكلون.
Allah ya ce innamal mu'minuna alladhina idza zukira Allah, mu'minai ne fa kadai idan aka wanci Allah, wajalat qulubuhum, zakatan sai ya tsorata ya firgita. Wa idza tuliyat alaihim ayatu, in aka zo ana karanta musu ayoyin Allah, zadatuhum imana, sai ya kara musu imani. Kenan yadda imani yake karuwa, to haka kafirci ma yake karuwa. Akwai kafiri dan aji ɗaya, akwai dan aji biyu, akwai dan aji uku. Bid'a ma haka take karuwa. Akwai dan bid'a dan aji ɗaya, dan aji biyu, dan aji uku. Akwai wanda bid'a shi ma ta kafirta shi. Karatu ke gane haka. Isa an baki zuwa makaranta, to zaki ta cabalbalin cabin ne. Wani abin zaki shiga kina gana ai ba matsala. Saboda haka hattara jama'a. Kun ga abin da Allah ya kulla ayar da shi, wallahu la yahdi qaumal kafirin. Allah baya shiryatar da mutane kafirai. In dai zaka halasta haram, zai wahala ka samu shiryar Allah. Allah ya tsare mana imani. Sai kuma ya ce
يا أيها الذين آمنوا ما لكم إذا قيل لكم انفروا في سبيل الله اثاقلتم إلى الأرض.
Na'am.
أرضيتم بالحياة الدنيا من الآخرة؟
Na'am.
فما متاع الحياة الدنيا في الآخرة إلا قليل.
To bayan Ubangiji subhanahu wataala ya gama yin bayani kuma ga ainihin lalatan kafirai, shine exchange, halasta haram. To sai Allah subhanahu wataala ya kira zuwa ga masu imani.
Domin sila da zai sa a yaƙi kafirai shine su halasta ma Allah haram. Yanzu ya karanta mana aya: Qatilil ladina la yu'minuna billahi wala bil yawmil akhir wala yuharrimuna ma harrama Allah wa rasuluhu. To shine sai Allah ya kira ga masu imani, ga aikin yi ya samu. Sai Allah ya ce: ya ayyuhal ladina amanu, ya kun da kai imani, malakum, me ya same ku? Idza qila lakum, idan aka ce da ku, infiru fi sabilillahi, ku fito wurin yaƙi a tafarkin Allah, ma'ana ku fita yaƙi saboda Allah. Allah ya ce shine ko Allah ya ce mai thaqaltum ila al, sai ku koma kuna shagaltuwa, nauyin jiki cikin ƙasa. Ina cewa zo a je yaƙi, kuma kuna ganin ina a yaƙi kafirai, kuna da kasala. Allah gwanin bayani ce: araditum bil hayatid dunya, yanzu kun yadda ne da rayuwar duniya? Kun yadda ne da rayuwar duniya? Araditum bil hayatid dunya min al akhirah, yanzu kun zabi duniya ne akan lahira? Ita duniyan yanzu ita kuka zaba saboda kar a je yaƙi a kashe ku. Allah ya ce: to ku saurara ku ji, fama mata'ul hayatid dunya fil akhirati illa qalil. Ba wani abu ne ba rayuwar duniya akan rayuwar lahira face kaɗan. Malam, ko adadin kwanaki da ake a duniya, haɗa shi da lahira. Tun daga ƙarewar rayuwar duniya, kwanakin da kike karo da shi ya fi wanda kika zauna a duniya. Rayuwar farko da kika yi, kin yi ne a tsatso, ba a san maza a fito da ke. Kika fito rayuwa na biyu, rayuwar ciki wata 9. Rayuwa ta uku, rayuwar duniya 60 ko 70. Rayuwa ta huɗu, bacci awa 4, 5. Rayuwa ta biyar, kabari, sai a shekarar 1000, 2000, 5000, 10,000. Rayuwa ta shida, yawmul akhirah, ita kuma ba ta da iyaka. To ko haka aka ƙirga a adadi kawai, ya zan yin zaɓe takaitacce akan yalwatacce? Araditum bil hayatid dunya, yanzu kun yadda ne da rayuwar duniya? Duniya kuka sa gaba. Araditum bil hayatid dunya min al akhirah wa ma mata'ul hayatid dunya fil akhirati illa qalil. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce tazaran duniya da lahira kamar mutum ya sanya ya je teku ne, ya sa hannu a cikin teku ya zaro abin da tekun ta ɗauko, shine rayuwar duniya. Abinda ya saura shine lahira. Teku za ta sa an ɗiban mata wani abu? Inda za a saki saut a gidan aljanna, a sake shi kawai ya fi duniya da abin da duniya ke ciki. Shi yasa malamai suke cewa wallahi duk sanda ka gabawa yana da sanda ga addini, sanda ga ibada, ya fifitar da duniya ne akan lahira. Ko sallah aka kira kika ga yanzu bari ki ƙarishe wani aiki, wannan aikin duniya ne, kin fifita shi ne akan lahira. Aqidan kafirai ne, da shi Allah ya zarge su. Kuma duk abin da yake duniya, wani kayan gabas, kuɗi ne, mata, abin hawa, mulki, jiniya, ko ba haka ba? Duk bai wuce wannan ba. To ko su ɗin duka, in mutum ya yi tsanani ne shekara 10 da su. In mutum aka ce ga yanzu ga shi da kuɗi amma ɗan shekara 20, wallahi bai san daɗin kuɗin ba, ci banza ci wofi ne. Na ga wani ɗan shekara 20 ya yi kuɗi, da ya yi kuɗi tim ɗin 'yan ƙwallo su yake siyan majesi. Ya siyan ma wannan kulab ɗin, ya siyan ma wannan kulab ɗin, ya siyan ma wannan kulab ɗin, ya gina ma koca gida, suka tattara shi suka zo suna ba shi award.
Saboda ga kuɗi, amma kuma kuɗin sun zo a hannun da ba su dace ba. Ba ka more kuɗi sai ka shekara 40. Shi kuma in ka samu kuɗin shekara 40, 41, 42 ana morewa, 43 ana morewa, 44 ana morewa, 45 ana morewa, 46 ana morewa, 47 da 8 da 9, 50, daga 50 kuma morewan ya ƙare. Sai ciko da ganin likita. Kana zuwa ya ganka da kuɗi ya ce a a a, ya ce to banda cin nama, banda madara Lipton, banda kaza, kifi, saboda ƙaya ya makale maka. Yana ganin ka talaka ya ce to a samu kwai, a samu hanta, a samu miyan kwai. Wancan yana da kuɗi ba zai ci ba, wannan ba yi da kuɗi a ce ya ci. Ciwo ya ƙaru. Daga shekara 50 duk wani daɗi babu, an dinga karo da rauni kenan. To sannan a shekara 40 zuwa 50 ƙarya ne, wannan shekara 10 a waye gari ki wata ba ki karo, mutum bai karo da tashin hankali ba, ko yayan shi, ko yayanki, ko mijinki, ko iyayen uwanki, ko iyayenki, ko makwabta, ko kishiya mata galla miki mali, ko a aure miki kishiyan mate ta shiga tana fita tana juyi, kina kallanta kina cewa shegiya kadan garuwan bariki, an dai cusa miki bakin ciki. Duk abin da yake na duniya ka tsaya ka kalle shi. Aqida ce wallahi ta kafirai mushrikai, sakin lahira, more ma neman duniya kawai, kuma wallahi ta faɗo mana. Ku saurara, ka koma suratul Baqara. Walitajidanna
ولتجدنهم أحرص الناس على حياة ومن الذين أشركوا.
Sai ya ce
يود أحدهم لو يعمر 1000 سنة وما هو بمزحزحه من العذاب أن يعمر.
Na'am.
والله لا يهدي القوم الظالمين.
Allah ya ce wala tajidannahum me akhrasan nasu me ala hayat. Allah ya ce wallahi zaka same su, su kafirai, akhrasan nas ala ko ala hayat, su suka fi mutane tsananin kwaɗayin rayuwa. Allah ya ce wa minal ladina ashraku, da wa'inda suka zama mushrikai, ya wadda ahaduhum, ɗayan su kullun yana gorin law yu'ammara mai alfa sanati, ina ma da za a raye da shi shekara 1000. Kuma ku rinka bi da kyau ku gani, saboda wannan ita ce gurin a zuciya. Shi yasa zaki ga kafirai ba su cika mutuwa da ƙuriciya ba, mushrikai ba su cika mutuwa da ƙuriciya ba, sai sun tsufa su dai kai su tike din a gani. Ai li kulli bidaya mai nihaya, komai ya farko zai mai. Sai kiga malamin sunna 40, 45, 50 sai Allah ya ɗauke shi. Dama shi bai sa aka ba. Dan 60 sai Allah ya ce dawo. Wancan ko a tuna mashi duniyan ya ta karɓa, ya zo ma ya tsufa amma ana miƙa mishi yana karɓewa, saboda ita ce ajanda. Ya kai 60, ya kai 70, ya kai 80, ya kai 85, wani ma wallahi tallahi bai iya tafiya sai an tura shi, saboda ita ce ajanda. Ya wadda ahadu me law yu'ammara me alf sanatin wa ma huwa bi muzahazihi min al'azab. Allah ya ce ko an yi raye da shi shekara 1000 ba zai tsere ma azaban Allah ba. Duk wanda kika ga ta makance ma duniya, to ki jira ki gani. Eh, kin ga ba damu da sallah ba, ba damu da zuwa makaranta ba.
Alama ne ki riƙe wannan. Duk wanda kaga ya sa duniya a gaba, lahira sai ce baya. Duk wanda ya sa lahira a gaba, sai kaga bai damu da duniya ba, domin ya gane bal tuthiruna hayatar duniya.
تؤثرون الحياة الدنيا.
Na'am.
والآخرة خير وأبقى.
Allah ya ce bal tu'thiruna al-hayata dunya, aha, kuna fifita da rayuwar duniya, walil akhiratu khairun wa abqa, lahira tafi alheri tafi warsa. Wani wuri ya ce kalla bal tuhibbuna al-ajila.
بل تحبون العاجلة.
Na'am.
وتذرون الآخرة.
Allah ya ce kalla, aha, bal tuhibbuna al-ajila, kuna san al-ajila mai gaggawa, ita ce duniya. Wa tazaruna al-akhirah, sannan kuna barin mai lahira. Wani wurin ya ce man kana yuridu al-ajilata ajjalna lahu fiha ma nasha'u.
عجلنا له فيها ما نشاء لمن نريد.
Na'am. Thumma ja'alna
جعلنا له ما نشاء لمن نريد ثم جعلنا له جهنم يصلاها مذموما مدحورا.
Allah ta ce man kana yuridu al-ajilata, wanda ya kasance yana neman al-ajila, ma'ana duniya gaggawa, ajjalna lahu fiha ma nasha'u liman nurid, za mu gaggauta bashi fiha a duniya ma nasha'u, abin da muke so, liman nurid, ga wanda muka ga dama. Ko kin nemi duniyan ko baki saki samu ba, yau ku bi da kyau, galibi wanda suka makance ma duniyar, yau duniyar kuma ta yi bas. Ai duniya budurwan wawa. Ajjalna lahu fiha ma nasha'u me liman nurid thumma ja'alna lahu jahannam. Allah ya ce sannan mu sanya mishi wutar jahannama, yaslaha, zai shige ta, mazmuman, yana abun zargi, madhura, abun wulakantarwa. Saurara jama'a, duniya da ke ji ke ganin ta, idan ka tsaya ka kalle ta ba komai ba ne. Sahabbai sun yi jifa da ita ne sai suka samu lahira. Har yau kullun ambatan sa ake. Duk wanda ya jefa da duniya ya jira ya gani, sai Allah ya ɗaga shi a duniyar ku. Duk wanda ya saki lahira to ya saurara ya gani, kuma sai ya kaskanta a lahira. Shi yasa kuka ji a nan Allah ya faɗa, Allah ya gargade su. Allah ya ce araditum bil hayatid dunya, yanzu kun yadda ne da rayuwar duniya, min al akhirah, akan lahira, amma mata'ul hayatid dunya fil akhirati illa qalil. Allah ya ce ba wani abu ne ba rayuwar duniya in aka kwatanta ta a lahira, wallahi duniya yar kaɗan ne. Sai kuma ya ce illa tanfiru yu'adhibukum ko
إلا تنفروا يعذبكم عذابا أليما ويستبدل قوما غيركم.
Na'am.
ويستبدل قوما غيركم ولا تضروه شيئا.
Na'am.
والله على كل شيء قدير.
Allah ya ce illa tunfiru, idan ba ku fito ba, illa tunfiru, in ba ku fito yaƙi ba, yu'adhibukum azaban alima, Allah zai azabtar da ku azaba mai radadi. Kuna ji kuna gani kuma kaskanci ya same ku. Ba dai duniyar ne ba, sai ku zauna cikin duniyar amma cikin kaskancin kafirai. Allah ya ce kai bai tsaya a nan ba, wa yastabdil qauman ghayrakum, sannan Allah ya canza wasu mutane wanda ba ku ba. Wala yaduruhu shay'a, sannan ba za su cutar da Allah da komai ba, ko kuma canza kun da Allah zai yi bai cutar da Allah da komai ba. Wallahu a'lam. Wala yaduruhu me wala taduruhu shay'a. Allah ya ce sannan kuma canza kuɗin da Allah subhanahu wataala zai ba zai cutar da ku da komai ba, zai cutar da Allah da komai ba. Wallahu ala kulli shay'in qadir. Allah mai kaddarawa ne ga dukkan komai. Komai ka gan shi kaddarawan waye? Allah ne. Kama ashe na so in kin iyadda ki zo ki aikin Allah, kin iyadda ki yaƙi a tafarkin Allah, abu ne mai sauƙi Allah ya zare ki, ya shafe ku, ya zuba wasu. Wa ma zalika ala Allah bi aziz. Wannan ba zai gagara Allah ba. Ai suratul qital Allah ya ce wa in yatawallaw yastabdil qauman.
يتولوا يستبدل قوما غيركم ثم لا يكونوا أمثالكم.
Allah ya ce wa in tatawallaw, in kuka juya baya, yastabdil qauman ghayrakum, Allah zai shafe wasu mutane ya kawo wasu wanda ba ku ba. Sannan kuma thumma la yakunu amsalakum, sannan ba za su zama irin ku. Ashe in kika ganki kina addini, kina ibada, kika ganki a sahun gaba wurin taimakon addini, ashe ba wani abu ba ne, taimako ne daga Allah, Allah ne ya zabo ki. To jajirce ki riƙe, ki ta addu'a yanda kika yi farko, kika zo tsakiya, ki yi ƙarshen sa. Allah ka sa mu yi ƙarshe mai kyau. Da fata Allah shi mana jagora. Kafin kulle karatu, akwai wata bayar Allah ta zo gidana da safen nan, Yaron ta ne ya bace wurin shekara guda, ɗan shekara 13. Tun tana masa waya yan tana samun shi, yanzu kwata-kwata ba ta samun shi. Tana son ku sanya ta a cikin addu'a, Allah ya bayyana mata. Sannan na biyu akwai malaman mu Malama Rashida, ba ta da lafiya, a sa ta a cikin addu'a, Allah ya ba ta lafiya. Da fata Allah shi mana jagora. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.